Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jini Ya Tsaga, wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina miki fatan alkhairi a rayuwarki ta gaba. Ina fatan za ki samu fiye da abin da kika samu a tare da ni a rayuwarki ta gaba. Na gode da kyawawan ranakun da muka yi a tare. Sannan ya mayar da kallonsa ga mutanen da ke wajen. Duk wanda ya zo nan da niyyar kawo kukansa, hakan na nufin kukan da ya yi a gidansa ya wuce a ƙiyasta shi. Idan akwai lokuta mafi dacewa na gyara, to su ne lokutan da suka shuɗe ana tare. Daga haka ya raɓa ya wuce ta gabanta. Juya farar takardar ta shiga yi a hannunta, tana jin harbawar zuciyarta da bugawarta na ninkuwa. Wani sabon ƙunci na mamaye duniyarta, tana iya jin zafi da tururin da bata taɓa jin irinta ba a duk tsawon rayuwarta. Bata san adadin lokacin da ta ɗauka a wajen ba, amma dai ta ji lokacin da mutanen wajen suka fara mata magana akan ta ba su waje su sha iska, matsalarta ta wuce. Sai dai na tabbata ba za ki taɓa samun fiye da Malam ba. Kin kuma yi babban kuskure da wauta, yarinya. Babban mutumin ya faɗa, yana jin ina ma wannan ya haɗa dangi da ita, da ba abin da zai hana shi lakaɗa mata ɗan banzan duka. Bata damu ba, domin ko kaɗan bata ji haushin maganarsa ba, hasali ma abin dariya ya bata. Sai da ta murmusa. Na tabbata kana jin ƙuna da haushina, wannan kaɗai ya gamsar da ni akan duk maganar da za ka faɗa. Ba a hayyacinka kake ba. Daga haka ta juya ta bar shi da sakakken bakin da yake binta da kallo. Gidansu ta nufa kai tsaye, kasancewar babu wani abu nata mai muhimmanci wanda bata killace shi a waje ɗaya ba a gidan Sayyadi. Abin hawa ta tara ya kai ta ƙofar gidansu, yammaci sakaliya. Ana gab da kiran magariba, tana da tabbacin Alhaji Malam na gida bai fita ba. Sallama ta rangaɗa kafin daga bisani ta ɗaura hannunta a kai tana rabka ihu, wanda ya sa duk mutanen gidan suka fito a guje daga ɗakunansu. Shi kansa Alhaji Malam da yake alwala, barin butar ya yi ya nufo tsakar gidan. Ya tadda matansa na kewaye da Hafsat suna jero mata tambayoyi. Lafiya? Daga ina? Ina yaran? Mutuwa ake yi ne? Gyaran murya ya wanda ya sa su matsawa suka ba shi waje. Hafsatu, lafiya kika shigo mana gida da ƙara? Kika shigo mana gida da ƙara? Kina kuka haka? Bata yi magana ba sai jan zuciyar da take da ƙyar cikin rawar murya wadda ya sha kuka ya more ta miƙa masa takardar hannunta cikin rawar hannu da bugawar zuciya. Alhaji Malam ya karɓi takardar ya fara juya ta. Takardar mene ne? Ya yi tambayar yana jin tsoro da fargabar amsar da za ta fito daga gare shi. Sayyadi ya sake ni, Alhaji Malam. Sai kuma ta rushe da kuka a lokacin da matansa suka fara jero salati suna tafa hannu cike da alhini. Wata a cikinsu hannu ta ɗora a kanta tana salati. Ya sake ki? Ya jefa tambayar yana jin shakkun maganar, yana jin kamar kunnuwansa ba su jiyo masa daidai ba. Ya sake ni, Alhaji Malam. Ya kwatanta abin da kowane namiji ke da ikon yi a kan matansa, ya kuma biyo komai kwabo da kwabo wanda ake kyautata zatonsa daga mijin da na aura mai kamar babana. Daga haka ta share hawayenta ta juya ta fice a gidan, tana jin yadda idanuwansu ke yawo a kanta. Tana jin yadda wasu daga cikin matansa ke kiranta, amma bata waiwaye su ba kamar yadda bata juyo ta kalle su ba. Takardar da ke hannunsa Alhaji Malam ya danƙe da ƙarfi, yana jin wani abu mai ɗaci da kauri na tasowa daga cikinsa. Yana haɗuwa da kakkauran yawun da ke bakinsa suna haɗewa a maƙoshinsa. Bai buɗe takardar ba, ya koma ya ci gaba da alwalar da yake, yana jin nauyi da kunyar matansa. Da Hafsa ta gama ya rufa masa magana a gabansu. Ɗiyata ta cikina ke min haka da faɗar kowace magana da ke bakinta. Ya yi maganar a ƙasan zuciyarsa. Ita kam daga fitarta kai tsaye tashar mota ta ɗauka suka kwashe komai nata da duk wani abu da ta mallaka, daga nan suka wuce Sokoto bayan ta biya lada mai yawa da masu motocin. Ba ta da matsalar kuɗi domin kuɗi ba damuwarta ba ne. Ta gama zaman Jega, za ta koma rayuwa a Sokoto gidan Adda Halima. Ba ta da matsala da mijin yayarta domin tana da wuraren ɗaki. Tana da wararren ɗaki a gidan. A duk lokacin da ta je gidan za ta iya cewa kamar ya gadar mata da ɗaki ne, babu mai amfani a ɗakin sai ita. Tun a hanya ta sanar da shi tana hanya da kayanta sun rabu da mijinta.
Ya yi jajjaɓi da salati bai hana ta zuwa ba domin ya san gidansa ne kaɗai za ta zauna ta ji sanyi a ranta ta kuma sake. Kuma matarsa kaɗai ce za ta iya zama da Hafsa fiye da can ɗin. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira Alhaji Malam ya sanar da shi halin da ake ciki bayan ya masa jajen rabuwar auren Hafsa. Nan ta yiwo kenan, ya samu kansa da jefa masa tambayar. I, tana hanya ma yanzun haka. Ba laifi, to an gode ƙwarai da gaske Malam Alhassan. Daga haka ya yanke wayar yana lumshe idanuwansa. Yau ko karatu ba zai samu damar yi wa ɗalibansa ba. Don haka ya koma gida bayan ya sanar musu ba ya jin daɗi. Abdul, ya kamata ka zo ka ɗauki yaran nan ka mayar su wajen mahaifiyarsu don dare ya yi sun fara jin bacci. Bai ɗago kai ya kalli Anna ɗin ba domin tun da ya shigo gidan kansa ke sunkuye a ƙasa. A nan za su kwana yau. Kamar ya a nan za su kwana? Ita kuma Yumna kam ai ka san halin rigimarta, dole dai ita ka kai ta gida har ita ma a nan za ta kwana. Ya yi maganar da ƙyar, yanzun kam muryarsa ta fara rawa. Zama Anna ta yi kusa da shi ta ɗago kansa tana kallonsa, me ke faruwa? Ina mamansu take? Na san tun da ka yi aure ba ka taɓa wuce ƙarfe 8 a waje ba. Amma yanzu har ƙarfe 10 kana zaune, kana kuma faɗa min yaranka ba za su koma gidanka ba. Me ya haɗa ku da Hafsa? Maganar Anna ta ɗago masa da sabon mikin da ke zuciyarsa. Abin da yake ƙoƙarin binnewa tun bayan sakin da ya miƙa wa Nana, yanzu Anna ta dado masa da shi. Magana nake ma Abdulmannan. Ta yi maganar da ƙarfi wanda ya sa shi ɗagowa da rinannun idanuwansa. Mun rabu da ita Anna. Na saki Nana. Maganar ta ƙwace a kan bakinsa. Sai dai kafin ya yi shiru ya ji wani abu mai ƙara da giftawar haske a kan idanuwansa. Kafin ya ankare ya sake jin wani lafiyayyen marin da ya ratsa ko'ina a jikinsa. Wannan shi ne karo na farko da zai ce Anna ta mare shi a tsawon rayuwarsa. Wannan shi ne karo na farko da ya ga fushin mahaifiyarsa. Ka sake ta ka ce Abdul? Wane irin hauka ne da rashin tunani a kanka? Dama kallon mai hankali da malamin da nake maka na banza ne Abdul? Ta yi maganar hawaye na gangarowa a kan fuskarta. Me yasa za ka yanke irin wannan hukuncin ba ka yi shawara da ni ba? Me yasa Abdul? Ta yi maganar tana fashewa da kuka, wadda hakan ya sa shi saukowa ƙasa ya shimfiɗa gwiwowinsa a ƙasa, yana kamo hannun Anna. Jikinsa rawa yake sosai, jijiyar kansa ta tashi raɗo-raɗo. Kukan da Anna ke yi na ƙara tsorata shi da karyar masa da zuciya. Don Allah Anna ki yi haƙuri ki daina kuka. Ban san ranki zai ɓaci ba haka Anna. Nana ba ta so na duk tsawon lokacin da muka ɗauka. Yau har ƙarata ta kai ofishinmu na birnin Kebbi a kan na sake ta. Hakan ya sa na sake ta Anna. Kai Anna ta girgiza har a lokacin hawaye na gangarowa a kan fuskarta. Ba gaskiya ba ne Abdul, ba gaskiya ba ne. A ce Hafsa ba ta son ka, matar da kuka haifi yara har uku ce za ta ce ba ta son ka, kuma ka yarda ka sake ta Abdul? Wannan kuskure ne babba domin ni na san wace ce Hafsa. Yarinyar kirki ce Abdul. Ka yi babbar asara, asara mai girma Abdul. Hawayen fuskar ta share tana kallon yadda Abdul ɗin yake girgiza kai. Hannunsa ta kama ta damƙe tana kallonsa ido cikin ido. Abdul, Hafsa na son ka fiye da komai. Ba lallai a ce ƙuruciya ta bar ta ta fahimci hakan ba, kamar yadda kai ma ka haɗu da ƙuruciyar gaba ɗaya. Zan faɗa ma wani abu da a baya na ce ba zan faɗa ma ba dangane da matarka, amma ya zame ma dole ka sani Sayyadi. Shekarun baya da suka wuce bayan an sallame ta a asibiti, lokacin laulayin 'yan biyu ta zo nan ta kawo mana kuɗi har 300,000 saboda ta ji muna magana a asibiti ni da Yaya Salamatu, wadda ta ba ni shawarar ya kamata na fara sana'a ko don yarana mata da ke gabana saboda na sauƙaƙa ma wasu hidimar da ke kanka. A lokacin na shaida mata rashin kuɗi ne ya hana ni yin jarin, wanda ka san ita ma Yaya Salamatun ba shi ne da ita ba. Na kuma ce ba zan iya tambayar ka ba domin ba ka rage ni da komai ba. Ba mu san idanuwanta biyu ba haka ta kawo min kuɗin ta ce don Allah kar na faɗa wa kowa. Ko da kai ne kai ma kada na faɗa ma. Shi ya sa da ka tambaye ni ina na samu jari na ce ma Inna ce ta bani aro don ta siyar da gonarta. Bayan nan an sa auren Nabila, ai kai ma ka sani lokacin da take da cikin takwara. Haka ta ɗauko kuɗi har 500,000 ta bani don kawai a mata hidimar siyayya da kuma na biki. Bayan ta sanar da ni mace ce ya kamata ta san me ya dace da kayan ƙawa. Wadda tana da tabbacin ba lallai kai ka san hakan ba. Tunda ta fara maganar yake kallon ta yana kallon ta kamar wani sabon majigi ne ya samu. Yana jin kamar ya yi kuskure ne ko kawai dai maganar ce bai ji daidai ba.
Nana dai ce duk ta yi wannan ga mahaifiyarsa. Idan bai yi kuskuren fahimta ba, kamar kuɗaɗen da take amsa ne a wajensa a lokacin rainon cikin yaransa. Daɓas ya zauna a ƙasa yana jin kansa na masa ringingim. Mata da yawa na ɗaukar uwar miji a matsayin maƙiya, amma Hafsa ta ɗauke ni a matsayin uwa. Ta kuma ɗauki ƙannenka a matsayin ƙannenta. Ta ruɓanya soyayya da kulawa a tare da mu, Abdul. Faɗa min, matar da ba ta son ka ce za ta so ‘'yan uwanka da mahaifiyarka? Matar da ba ta son ka ce za ta ɗauki manyan kuɗi ta ba wa uwar da ba tata ba? Kai ya shiga girgizawa yana jin hawaye na ƙara tsire a fuskarsa. Tabbas ya yi kuskure, ya kuma yi aiki da rashin hankali. Ka je ka dawo da matarka, Abdul. Kai ya shiga girgizawa, wani hawayen na ƙara tsire a fuskarsa. Saki uku na mata, Anna. Ya yi maganar hawaye na ɓallewa a fuskarsa. Uku? Anna ta faɗa kafin ta zame hannunsa daga cikin nasa ta shige ɗaki. Ba ta da sauran maganar da za ta masa a yanzu, domin idan har ta iya zama a kusa da shi za ta masa zagin ƙare dangi wanda ba ta taɓa yin irinsa ba, ƙila ta masa abin da ya fi zagin. Jingina ya yi daga jikin kujerar yana jin kansa na masa nauyi. Nauyi na sosai da sosai. Me ya sa, Nana? Me ya sa? Ya yi maganar yana bubbuga goshinsa da hannunsa. Wannan shi ne karo na farko a rayuwarsa da yake jin ya aikata kuskure ya kuma yanke hukunci cike da wauta. Shi ya sa aka ce shaiɗan na gudu a cikin jini fiye da harbawar zuciya. A lokacin da rai ya ɓaci, yanzun kam ya tabbata shaiɗanin da yake ta ƙoƙarin yaƙa shi ne ya shige jininsa ya sarrafa tunaninsa har ya saki Nana saki har guda uku. Sokoto. Har ƙofar gida motar ta kai ta aka sauke mata kayanta. A lokacin ta shiga gidan ta sanar da mijin Adda Halima zuwan nasu. Shi ne ya fito ya nuna musu wani shago a ƙofar gidan aka loda kayan nata. Sannan ita kuma ta shige gidan. Tana jin Adda Halima na jero mata tambaya amma bata kula ta ba. Ta shiga ta yi wanka ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta kalli Adda Halima, zan samu abinci, Adda Halima? Rara ta maka mata, abinci Hafsa? Yanzu har kina da nutsuwar da za ki ci abinci a wannan yanayin? Au, mutuwa zan yi kenan idan ban nemi abinci ba. Dan miji ya sake ni sai na kasa cin abinci, Adda Halima? To ko dai ke ma ba kya maraba da zuwa na ne na koma inda na fito ko kuma na shiga duniya? Miƙewa Adda Halima ta yi tana ɗaga hannunta, zauna in dai abinci ne, bari na kawo miki. Ta shiga kicin sai ga ta ta fito da kulolin abinci manya, shinkafa ce da miyar kaji, sai kayan ganye. Gyara zama Hafsa ta yi ta ja faranti ta zuba abinci mai yawa, ita dai Adda Halima kallonta take ganin uban abincin da ta zuba yanzu, wannan za ki iya cinye shi? Bata ba ta amsa ba ta shiga cin abincin da mamaki Adda Halima tas ta cinye. Ta kuma kora da ruwa, alhamdulillah ta faɗa tana shafa cikinta. Ta kuma mayar da kallonta ga Adda Haliman ta saki baki tana kallonta kamar ta samu majigi. Tunda Malam ya sanar da ni mutuwar aurenki, na kasa ko da haɗiyar ruwa ne balle na ci abinci, Hafsa. Amma sai ga shi ke kin cika tire kin kuma cinye abincin tas. Hakan na nuna min ke ce kika buƙaci sakin daga gare shi. Shafa kanta Hafsa ta yi tana murza gashin girarta. Tunda kin sani, mene ne na son tabbatarwa kuma? Kawai dai ƙaddarar aurenmu ne ta ƙare da shi, Adda Halima. Ta yi maganar tana tashi ta tattare kwanukan abincin. Amma kin cutar da rayuwarsa da ta yaranku. Kina ga haƙƙinsa zai bar ki ki rayu cikin farin ciki? Cak ta tsaya tana kallon Adda Halima. Haƙƙinsa? Farin ciki? Ba na jin akwai sauran haƙƙinsa da ya rage a kaina, Adda Halima. Na ba shi komai da nake da shi, ciki har da yardata da kuma kyakkyawar tagomashi na soyayya. Na ajiye masa kyawawan yaran da zai kalla wanda zai tuna alkhairan da na bar masa. Kai Adda Halima ta girgiza. Tana kallon Hafsa, ya za ki yi da soyayyarki da ke zuciyarsa? Ya za ki yi da cutarwar ƙaunar da kika nuna masa a baya? Ya cire zuciyar ya wanke. Daga haka ta fice ta bar Adda Halima da sakakken baki. Bata dawo ɗakin ba, ta dai ji hirarta da jajen da abokanan zamanta ke mata. Tana jin yadda take maraice murya har zuwa lokacin da malam ya shigo. Ya ƙara mata nasiha da tausarta a kan karɓar ƙaddara. Hmm, kawai Adda Halima ta iya faɗa domin ta riga da ta san Hafsa mishan ce ɓadda musulmai, ji yadda take kwantar da kai tana murya da rawa. A hankali rayuwa ta fara garawa, kwanaki na tafiya lokaci na gudu, a haka har Hafsa ta gama iddarta ta fara kasuwanci a gidan Adda Halima. Tana saro atamfofi da kayayyaki tana ba wa 'yan albashi, idan wata ya yi su ba ta kuɗinta. Kowa ya san wace Hafsa, tana da kirki wani lokacin, wani lokacin kuma ba ta da shi. A taƙaice dai Za a iya cewa zuma ce ita sai da wuta. A kuma tsakanin lokacin ta rufe maganar Abdulmannan da yaranta. Ko da Adda Halima ta mata magana ko ta kira ta ji lafiyarsu, sai ta wurga mata wani kallo. Yaran da suke tare da babansu da ahalinsa, me zai dame su da za a damu a kansu? Idan ta faɗa hakan, sai Adda Halima ta girgiza kai kawai, duk da ba za ta haƙura ba sai ta ƙara mata wata magana. Duk da haka akwai haƙƙinsa a kanki Hafsa. Ina jiye miki tsoron kada haƙƙin yaran nan ya tambaye ki. Don na riga da na san ba za ki taɓa samun miji kamar Abdulmannan ba. Sai dai idan ba wannan Hafsar ba. Amma ina tabbatar miki zan samu fiye da Sayyadi a rayuwata ta gaba. Ko da kin samu, ba za ki so shi kamar shi ba. Dariya ta mai sauti tana girgiza kanta. Har yanzu ban san mene ne so ba, kuma ba na jin akwai namijin da zan so a tsawon rayuwata. Girgiza kai kawai Adda Halima take. Za mu jira lokaci don ya bambance mana hakan. Daga haka ta yi shiru tana nazarin rayuwar Hafsa. A gidan ba ta da matsala da kowa, sai dai idan abin ya motsa ba ta ragar wa abokanan zamanta. Wadda kuma take gasa musu magana take hidima da yaransu, wadda hakan ya sa ta sabawa da yaran. Tana da son yara, tana da barkwanci da surutu. Ta saba da mutanen unguwar da 'yan garin. Wasu ma a unguwar Adda Halima ba ta san su ba. Har mamaki duk ta gama sanin Hafsa, sai dai mamakinta bai tsaya a haka ba. Har sai da ta ga yadda Hafsa ke kurɗawa kowane irin kasuwanci idan ta ga akwai samu. Takan yi abincin siyarwa daga kan shinkafa da miya da wake zuwa tuwon shinkafa da miyar ganye, sai farfesun. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.